Kamin ka ga wa'azi ko clip na wa'azi dai, karatu littafi Allah, sunna manzo Allah, na wani malamin bidi'a so ɗaya, sai ka ga na malamin sunna so 20. Kai, anya wai zaka go gama wai karatu na ɗan bidi'a inda yake karantar da Qur'ani? To zaka gani, amma dai lalle kila bai wuce 10% ba. Kaga malami ana faɗa da shi, idan ya faɗa ana gayyatarsa, wani lokaci ma har da ɗaurewa, wani lokaci ma har da turo masa yan area boys, wani lokaci da haɗa shi da jami'an tsaro da abubuwan da suka kamanci haka, wai saboda yana karantar da sunna, yana karantar da addinin Allah. Allah ke biyansa. Zaka karantar da tauhidi, ka karantar da yadda ake bautar Allah, ka karantar da tarbiyya, amma ba a biyan ka, ba a biya. Yanzu ko da malamanmu da ke karantar da sunna a Najeriya, da a ce biyan su za a yi, anya gwamnatin Najeriya na iya biyan su? Gwamnatin Najeriya na iya biyan malaman da ke karantar da sunna, da ke karantar da tauhidi, da ke karantar da tarbiyya? Ba sa iya biya. Ku dibi irin yadda malamai ke karantarwa laila nahara, dare da rana, manzo Allah, malamai suna karantarwa. Wannan karantarwar da malamai ke yi, musamman malaman sunna, domin kamin ka ga malamin bid'a ya karantar so ɗaya, kaga malaman sunna sun karantar so 20 zuwa sama. Kamin ka ga wa'azi ko clip na wa'azi dai, karatu littafi Allah, sunna manzo Allah, na wani malamin bid'a so ɗaya, sai ka ga na malamin sunna so 20. Kai, anya wai zaka go gama wai karatu na ɗan bid'a inda yake karantar da Qur'ani? To zaka gani, amma dai lalle kila bai wuce 10% ba cikin wanda ke karantarwa a Najeriya, bai wuce ba. In dai ka gane su, sai dai ka ji ana kiɗi, ana raye-raye, ana wake-wake, to wannan zaka gane su na wannan gurin. Ko kuma a'a, zaka gane su sun fito suna zagin ahli sunna, suna cin zarafi ahli sunna, amma ba karatu ba kai. Amma kaga an ɗauko Qur'ani ana fassarawa, a ɗauko hadisan manzo Allah ana fassarawa, a ɗauko Bukhari ana karantarwa, a ɗauko Muslim ana karantarwa, Tirmizi ana karantarwa, Ibnu Majaha ana karantarwa, An-Nasa'i ana karantarwa, Riyadu Salihina ana karantarwa, Bulugul Marami ana karantarwa, Umdatul Ahkami ana karantarwa, to sai malaman sunna. Amma malaman bidiya baka samu wannan gare su. To ashe malaman sunna da a ce gwamnati za ta biya su, to da ba za ta iya ba, domin irin alkhairin da suke karantarwa cikin al'umma, irin tarbiyyar da suke karantarwa cikin al'umma, ba shakka da gwamnati ce za ta biya da ba ta iya ba. Domin yanzu gashi nan malaman jami'o'i ne waɗanda ake biya, duk da ba a biya su haƙƙinsu 100% ba, amma dai ana ɗan musu taɓa kalasa. Gwamnati ke cewa tana biya, kuma ita ce ta ɗauki nauyinsu. Yanzu ka diba, abin ya zama ma gwamnati alaƙaƙai, har tana son ta kasa wajen biyan malaman jami'a kaɗai masu karantarwa a aji. To da a ce za a ɗauko duk malamai masu karantarwa, masu karantar da allo, masu karantar da islamiyya, masu karantar da littafai, masu muhadarori, masu wa'uzza, wa'azin jiha, wa'azin ƙasa, wa'azin local gamma, waye waye, duka a ce za a biya, wayyo, wallahi ba su iyawa. To ashe ya kamata a ce gwamnatin Najeriya, tun daga shugaban ƙasa har zuwa ga wato sanatoci da ƴan majalisa da ke kuce, a ba su budget da ya wuce na jami'o'in Najeriya. Yanzu budget ɗin da an kai ko na bana, kason da aka ba su ya wuce na malaman jami'o'i. To, da a ce wa'annan duka za su sakan kama malamai ko da alal aƙalla da godiya akan karantarwar da suke yi, to da za su samu nasara a cikin tafiyarsu. To amma sai muka ga wasu daga cikinsu, maimakon su saka musu da alkhairi, su yaba musu da irin karantarwar da suke yi, sai ya zama ma wasu masu ƙoƙarin suke suna faɗa da su, har suna cewa bai kamata malamai na tsoma bakin su ba a ɓangaren siyasa, bai kamata malamai su tsoma magana su a wurin kaza ba. Kaga malami ana faɗa da shi, idan ya faɗa ana gayyatarsa, wani lokaci ma har da ɗaurewa, wani lokaci ma har da turo masa yan area boys, wani lokaci da haɗa shi da jami'an tsaro da abubuwan da suka kamanci haka, wai saboda yana karantar da sunna, yana karantar da addinin Allah. Amma duk wai maimakon ma a sakanka musu, ko ba a biya su ba dai a dai yaba, To ba kowa ke yaba wa cikin ƴan siyasa, har suna ganin kamar ma malamai sun tattare musu, sun hana musu jin daɗi, sun hana musu walawa. In sun taɓo nan malami ya tuye wa'azi akan ɗan siyasa, a ce to don mi malamai ke magana akan ƴan siyasa? Ya kamata malami ya tsaya wa'azinsa ya tsaya ga arwalla, da yadda ake sallah, da yadda ake aikin haji, da yadda ake azumi, da yadda ake kaza. Amma abin da ya shafi gudanar da mulki, me yasa suke sa bakin su suna magana? Ki shirgege katon jahili da sai a barka ka shiga wuta. A ya kamata a karantar da kai wajen mulkin ma ana buƙatar kai adalci. Idan baka yi adalci ba za ka shiga wuta. To idan ka ce kuma malamai ba za su yi magana ba, waye ka aje wanda zai gaya maka ka yi adalci ko baka yi adalci ba? Kana da shi ne in ba malamai ba? Baka da shi. Ai mu a Najeriya, arewacin Najeriya gaba ɗaya, ana ganin duk duniya ba mai, duk Najeriya, duk arewacin Najeriya babu adali in ba Buhari ba. To da ya hau ya gwada muku adalci ne ko bai gwada muku ba? Wasu har da mutuwa suka yi don sai sun ga wato adali na shi. To in dai adalci ake magana na 'yan boko ko adalci ake magana na 'yan siyasa, ba adalci wanda musulunci ya tanada ba, to wannan ba adalci na ba. Ina fatan kun gane wannan. To akwai buƙatar a fahimce alkhairin da malamai ke karantarwa, alkhairin da malamai ke yaɗawa cikin al'umma. Wallahi yadda kake ganin ana karantar da matasa, kaga matasa islamiyya sun taso sun karanci alqur'ani, sun karanci hadisi, a je a yi muhabara, malamai matasa su zo a karantar da su. Wallahi wa'annan matasan da ba a karantar da su tarbiyya ba, da ba malaman da ke saitin su da ke karantar da su tarbiyya ba, aka ƙyale su ba tarbiyya, kai wallahi dan siyasa kayi kaɗan ka je ka dahe musu kuɗi, ka je kuma kana mulkin su, su ƙyale ka, wallahi da ƙasar bata zauna lafiya ba har kai wannan mulkin. Ashe taimakon malamai ne har ka samu dama kana mulki, har kana ramma malamai, kana ganin malamai bai kamata ma su yi maganar siyasa ba, a ya kamata su yi shiru, su dawo kawai sai in za ka yi aure su zo su ɗaura ma aure, sai idan ka haihu a zo a zana ma suna, sai kawai nan ɗai abin ya shafe su. Amma yadda za ka gudanar da mulkin ka bai shafe ka ba, yadda za ka yi kaza bai shafe ka ba. In uwarka ta mutu kuma su za ka kira sai su yi mata wanka. A'a, amma wai duk da haka wai malaman ba su da wata kima. In suka yi magana suka ce kai adalci, wai ka ce wai sun zalunce ka, wai sun yi mami, wai sun so tsoma baki cikin abin da bai kamata su tsoma baki ba. Har a samu wani shirgegen ƙato wai da sunan malantaka, wai shugabanni ba a musu wa'azi, wai wanda ya hito yana wa shugabanni wa'azi ofarle a hili, wai ya zama khawarij, wai ya zama khawarij. Wai har duk mu masu magana akan shugabanni wani lokaci, da irin su Sheikh Malam Jafar Mahamudu Adam, irin su Albanin Zaria, irin duk malaman sunna na Najeriya, wai khawarij ne, wai ba sa da aqida, in ji shirgege ƙato. Wai malami da sunan malantaka wai bai kamata a wa shugaba wa'azi ba, bai kamata duk abin da shugaba ya ƙyale shi kawai. Amma dai har an zaka yi mai wa'azi sai dai ka same shi can office. Shawara ki in ba a yi musu wa'azi suna ko baka dama ka je ofishin su, suna ko baka dama ne balinta ka je ka yi musu wa'azi. Wallahi duk mutumin da ke da wannan fahimta ya kamata ya gyara ta tun bata je nesa ba. Wallahi kuskure ne ka ce wai ba a wa shugabanni wa'azi. Idan ba a wa shugabanni wa'azi to ban ga wanda ya kamata a kowa sai a ruhe ma a bar ba kowa wa'azi. Domin shi shugaba idan aka yi masa wa'azi ya gyaru, wallahi yahi a ce dukkan ku masallacin na muku wa'azi kun gyaru. Yanzu kawai mu wa'azi Ahmadu Alu, mu wa'azi ya gyaru, ya yi amfani da wa'azin da muka yi, wallahi yahi ku yi amfani da shi. Domin shi idan ya yi amfani da wannan wa'azin zai tilasta ma wasu su ma su yi wa amfani da shi. Kai ko ba wanda zaka tilasta ma, ko mata ma kila baka iyawa, baka iya tilasta mata. In ma haka ce zaka in ba sa'a ba ta kai ka kotu, ya ka je kotu demokradiya ta akai, don me kace sai ta kaza, ba ta da yanci ne, baka hankali ba a saka sai kaga baka da wannan power. To shi gwamna fa yanzu ya sa doka, akwai wanda ya isa kai shi kotu? Akwai. To da saboda ka dole ai musu wa'azi. In aka yi musu wa'azi suka gyaru, al'umma ta gyaru. Idan ba a musu wa'azi ba suka lalace, al'umma ta lalace. To da su ya kamata lambuwan a wa wa'azi su kami a wa kowa. Saboda muna musu wa'azi su ji tsoron Allah, su dibi irin yadda ake zubar da jini a arewacin Najeriya, su dibi irin yadda aka mai da ƴan arewacin Najeriya ba komai ba, su dibi irin yadda ake ƙoƙarin a haɗa Bahaushe da Bafulatani faɗa, su dibi irin yadda ake zubar da jinin waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba. Kwanukan baya na yi wata magana, na ji Malam Yusuf Asadu.